Akwai tauye mudu, akwai bayyana alfasha, akwai abin da wato rashin fitar da zakka, akwai abubuwa da yawa. Sai muka zo kan zakkar, cewa zakka za ta taimaka wajen kawo sauƙin talauci. Idan Allah ya sa aka tantance kowace jiha ta kafa hukumar zakka, kuma aka zauna da masu arziki a jihar da masu kasuwanci, musamman wannan jiha, na ba da misali da abubuwa biyar. Abu na farko, jiha ce da ta yi boda da wasu ƙasashe guda biyu. Ana yin fatauci na dabbobi, a shiga a siyar, a shigo a siyar. Daga arziki yana da yawa a wannan jiha ta wannan ɓangare. Sannan akwai kasuwanci kuma na odar kaya, shiga da su da fita da su, shi ma yana haɓaka tattalin arzikin wannan jiha. Sannan na uku, akwai maganar kiwo na shanu da na tumaki da na awaki, wanda shi ma yana haɓaka tattalin arzikin wato ainihin jiha. To sannan sai na magana cewa a duk jihohin nan namu guda 36, mun yi wani nazari, babu jihar da take da ma'aikata a gwamnatin tarayya kamar da jihar Adamawa take da shi. Har na ce musu ko za a yi cancel ɗin kowane jirgi, ba a yin na Adamawa. Haka dare da rana ana ruwa sai jirgi ya sauka a nan, saboda manyan attajirai da manyan yan boko da manyan masana yake ɗauka, kullum ya sauke, kullum ya ɗiba. Da haka wannan hukuma ta zakka, na ce da gwamna yana nan a ba da shawara a kan hukumar zakka da hubusi. Wannan zakka ta duk musulmi ce da iya da Allah da manzansa. Kuma zakka ba shawara ba ce, wajibi ne. Duk mai miliyan 1 ya fitar da 25,000, duk mai biliyan 1 ya fitar da miliyan 25. Na ce yanzu mai biliyan ba yadda za a iya fitar da miliyan 25 ya zakka ba a jihar wasu. Ko da mutum 25 ba miliyan 1 ɗaya, kowane mutum 25 ne yana da mutum 25 da zai gaya musu, sai labarin ya bazu. Balle a ce ba su 500 500 su koma mutum 50, ko ba su 250,000 50 su koma mutum 100. Lalle mutum 100 nan za ka sun yaɗu suna faɗa cewa an yi zakka. Wani kuma an koya masa sana'a aka ba shi wannan jarin, zai je ya juya. Mun gayyaci, ranka ya daɗe Excellency, wataran mata iyayen marayu a hukumar zakka, sai aka ba su 20,000 20,000 su je su yi jari, bayan kowace ta faɗi irin sana'a da take yi. Akwai wata mace mai abin tausayi, ta ce ni kosai nake yi da doya a gefen titi, mijina ya mutu, kosai nake da doya. Ta ce amma kosan da doyar ba fa jari na ba ne, kullum sai na je na karɓo wake, na karɓo mai, na karɓo yaji, na karɓo itace. Idan na yi to sai kuma in cire wa mai wake kuɗinsa, in cire wa mai mai kuɗinta, in cire wa mai yaji kuɗinsa, to riba ita ce tawa. Ta ce da za a bani nawa ne, to zan dinga samun waken da arha, domin tun da siya nake bashi, in ana ba da shi a 2,000, 2,500 ake bani. Aka ce to nawa zai ishe? Ta ce 20, 20,000 a lokacin. Aka ɗau 20 aka bata. Matan nan ta je, ashe da mijinta ya mutu ya bata da 'ya'ya guda biyu, sai ta ce ku koma makaranta, ni in sha wahala, ku ku ji daɗi. Da wannan wainar da kosan, Excellency, ana ruwa za a ga matan nan ta yi haka da lema. Tana lokacin da ba a yi sai ta koma gasa masara. Rannan sai ta zo hukumar zakka ta ce dan Allah gobe a nan kuke yin breakfast? Ka ce wasu anan suke ce to da Allah gobe ina so da ciyaman din zakka da sauran membobi, gobe kada kowa ya ci abinci a gidansa, zan kawo muku kosai da waina na irin jarin da na samu. Ta ce yanzu ‘ya'yana sun koma makaranta, ina biya musu, sannan kuma na biya mana kuɗin hayar da za mu har na shekara 2, sannan kuma jari na ya ƙaru yanzu har na sama ina yin da safe kuma na yi wani abin da yamma. Suna haka sai muka ga ashe zakka tana da albarkar da da za a fitar da ita yadda Allah ya ce. Masu arziki ba shawara ake baku ba, yadda kake sallah haka Allah ya ce ka yi zakka. Kuma zakka ana yaƙin talauci da ita, ana yaƙin fatara da ita a cikin musulmi. Shi yasa za mu ga duk inda za a wanda aka ce ai waƙafi, ai wasiya, ai sadaka, ai hubusi, domin a kawar da a yaƙi talauci, a yaƙi wato rashin lalaci, a koya mutane sana'a, a basu jari, wasu a basu kyauta, wasu a basu rance.
Ce je kaka juya, na zakka ne, in ka samu naka ka dawo da shi. Wanda ce a ungo kuma sannan a yi ɓangaren karatu, suwa za a bawa scholarship ta karatu a cikin zakka, suwa za a ba scholarship ta ɓangaren koyon sana'a da samar da sana'o'in da yin su da rubuta su da kuma gudanar da su. Da haka wannan shine suka ce a ɗan dawo da abin bayan tun da Excellency ya zo ya zauna, wataƙila za a yi tunanin kafa hukumar zakka a jihar Adamawa, wanda in aka zauna da masana suka ba da shawarwari, masana tattalin arziki da malamai, za a iya kiran mutane a kaddamar musu, to ga wani abu da Allah wajabta muku a matsayin ku na musulmi, wa aqimus salata wa atuz zakata. Shi kenan, sako ya zo. Yanzu wuri biyar ne yanzu Excellency ya rage nake ba matasa shawara. Shawarar farko da na ba su a cikin biyar ɗin shine su je makaranta su yi ilimi. Duk wahalar da mutum zai sha a ilimi ya daure ya yi shi, domin sakamakon ilimi yakan zuwa da kyau, yakan zo da daraja. Ilimi ko da a ce a ƙasa za ka je makaranta, ilimi ko da a ce ba mu iya ɗaukar nauyin ka. Shine na ba su misali da wani shushaina da ya digiri ya masters da sana'arsa ta shushaina, kuma har yanzu yana karatu yana shushaina. Na ba su labarin wani profesa wanzami, kwanan nan BBC ta hira da shi a jami'ar Ɗan Fodiyo yake. In ya gama lacca wa ɗalibai sai ce, to akwai wanda za a yi masa aski a ya same ni a waje. Aka ce, ya ka zo profesa ka ƙi ka wurgar da sana'a ka? Yace gidanmu da ita aka gada, da ita aka yi mana gata muka je makaranta, shi yasa nake son nuna wa ‘ya'yana karatu baya hana sana'a. Sannan na ba su labarin wani profesa engineering a jami'ar ABU Zaria, wanda lokacin da aka shiga rigiman abin nan ɗin ASUU, lokacin da aka shiga rigiman ASUU sai ya koma walda. Malaman jami'a suka dinga, kana professor a engineering department, ka zo kana walda. Suka dinga masa dariya. Malam da aka shiga yajin aiki, sai professor zago ce, ko zan samu 'yan 10,000 ne can. Ba dai professor mai walda ne. Wajen a ba za a yi ba ba wasa da Allah ban 10,000. Ya ce da aka shiga yanayin da babu wannan waldar, ita ta riƙe ni, yanzu har yara gare ni. In je jami'a in koyar, kuma in ɗebo ɗaliban zo koya musu walda. To wannan shi ne skills, a koya mutane sana'a da aikin yi. Sai ka ga wani ta hanyar sana'a ɗin ya bunƙasa, ya zama abin da ya zama, har ya wuce ma waɗanda suke ba su kai ba su zo suna neman aiki a ƙarƙashinsa. Allah ya masa albarka ya kafa kamfani. Abu na biyu bayan ilimi shine na ce ku yi sana'a, kuma kar a rena sana'a, don babu wata sana'a a duniya da aka fara ta ba a ga abin alheri tare da ita ba. Ƙananan sana'o'in ne fa aka bunƙasa suka zama manya. Ana auna tattalin arzikin ƙasa yanzu a duniya da abu huɗu: yawan kamfaninnikanta, da harkar noma, da harkar kiwo, da kuma harkar ƙarfin information technology ɗinta, wanda a wannan ake gina tsaro, ake gina lissafi da sauransu. To duk waɗannan abubuwa da me suka fara? Ƙanana ne, da walda ɗin nan ne aka kai nan. Saboda haka kar mu rena sana'a, mu ƙarfafa sana'a, mu yi sana'a, mu ƙarfafa yin sana'a. Sannan abu na uku, kada ka kuskura kai rigima da iyayenka. Duk irin darajar da kake so a wurin Allah, wallahi ka neme ta ta hanyar kyautata wa iyayenka. Wani mutumin zaka ga tsiya tana samunsa da talauci da fatara da rashin nasara a rayuwarsa saboda rashin kyawun alaƙa da iyayensa. Shi yasa Allah bayan tauhidi iyaye, bayan tauhidi iyaye, ka nemi albarka, ka nemi kyautata wa iyayenka, ka faranta musu, ka kyautata musu, ka inganta rayuwarsu, ka sa su a farin ciki, za ka yi farin ciki, ka sa su murna, za ka yi murna, ka kyautata musu, za ka samu ci gaba. Duk abin da kai musu bashi ne, ‘ya'yanka za su yi masa irin, ‘ya'yanka za su yi maka irin wannan. Saboda haka ku zauna da iyayenku lafiya, kar ka yadda babanka ta la'ance ka ko babanka ya la'ance ka. Ka zama mai biyayya, wannan albarkar takan buɗe mutum a kasuwanci, a aikin gwamnati, a siyasa. Kai wallahi ko bal kake yi, idan babanka ta la'ance ka, an dinga cin kula kula. Malami Juraiju, ya aka da Juraiju aka maka? Babban malami ne mai ibada, babarsa ta kira shi bai amsa ba, yana sallah. Ummi wa salati ba, ba ummi da wasa na, a ummi wa salati. Yana sallah, babarsa ta ce, "Zo mana, wane, wane." Ya ce, "Sallah nake, ni kuma sallah zan rinjaye akan babata." Ta ce, "Kai ko Allah haɗa ka da sharrin ba."
Ya faru a hadisi. Yana zaune bai saka ba, bai ɗauka ba. Aka zo aka yi masa sharri, aka ce ya wata ciki. Dama kuma mala Allah Allah malami suke wa malami sharri su kara. Aka da ganin sa zai iya. Aka zo aka dinga makarsa, aka dinga jibgarsa, aka dinga moda shi. Ƙarshe Allah ya taimake shi, ba shi ya abu ba. Ya yi sallah aka abi, ya zunguri jaririn, ya ce, "Faɗi gaskiya, wane ne ya yi wa babanka ciki aka haife ka?" Ya ce, "Wani mai kiwo ne a dawa, ba kai ba ne." Jama'a suka ce, "Haka na maka Allah, Allah ya yi kuskure." Bayan ya sha duka, ya ce, "Na gane abin da ya faru, alhakin baba ne." To idan alhakin mahaifiya zai fada kan malami ya shiga bala'i, kai da ba kowa ba, jahilin gari, ya za ka yi ka ci mutuncin iyayenka ka ce za ka zauna da? Da wannan shine shawara ta uku: ilimi, sana'a, kyautata ma iyaye. Sannan na huɗu, kar ku shaye-shaye. Kar ku kuskura ku sha ko ku ɗanɗana ko ku zuƙa. Me yi ma ya daina. Akwai wani kwamiti da muka yi, muka ce sunansa Na Tuba, muka buga fom. To duk mai shan ƙwaya kowace iri ce ya zo ya cike fom ɗin ya ce ya tuba, mu kuma za mu kai shi asibiti a kula da shi, kuma za mu sa gwamna ya bashi jari. Wani ya zo, "Salamu alaikum. Nan ne aka ce wai a zuwa tuba. Masha Allah. Me kake sha?" Ce, "To ni ina ga za ta kai huɗu. Wata roches, akwai wata wace ce, wata wace ce." Ita ya karamar dai ita ce sigari. Ni ma na ci. Ya ce, "To ya aka fara shan?" Dama so muke mu gane dalilin shan dan mu toshe. Lahi dai tun da babana ya saki babata ya kore ta da mu huɗu, baya ba mu abinci, baya kula da mu, ta zo ta rasa yadda za ta yi, shi kenan muka daina zuwa makaranta, muka daina kaza. To cajin kai kullum na ganin ta a cikin damuwa, abokaina suna dinki, ana riƙe wayoyi, an kaji abin nan ana ta kaza, na kawai kaina yana caji. Sai wani aboki na ce min, "Wannan cajin kan akwai wani abu da zan baka, zaka ji lu, za ka ji wannan cajin kan ya tafi." Tun da aka fara ba ka fara zuka, to kuma yanzu sai da kai na caji shi zuka, to shi ne abin da ya zama jiki. To kai karatu na fara na watsar. Wallahi abin tausayi. Kace, "To yanzu kana so ka daina da kanka?" Yace yana so ya daina da kansa. Shikenan, dama akwai ɓangaren da aka ware na psychiatrist da kuma ƙwararru su je su duba. Aka ce sai an yi flushing, wato da aka je aka ɗau fitsarinsa, aka ɗau jininsa, aka duba, ƙwayar ta masa illa a cikin jini da fitsari. Suka ce sai an yi wani irin flushing, wato sai an fitar da ƙwayar daga cikin jinin, an fitar da ita daga cikin fitsarinsa, sannan ma za a fara tunanin ya za a yi. Za a ba da wasu magunguna da zai flushing, sannan kuma a ba da waɗanda za su dawo masa da tunaninsa. Aka faɗi za a ɗau wata 3 ana wannan. Daga nan ya dawo hayyacinsa, shikenan za a koya masa wata sana'a, kamun kifi ya iya, kiwon kaji ya iya, waye ya iya, a haɗa shi da wanda ya iya, sannan kuma a bashi jari ya fara a gani. Abin tausayi. Ashe kun ga shaye-shayen nan dole mu taka masa birki. Ko masu shigo mana da ƙwayan nan dama da gangan ne, wani shiri ne aka yi a lalata mana matasa su zama 'yan ƙwaya. Akwai wani yaro da muka samu a Kano, aka kawo mana shi Hisba, ko da yake muka je muka taho da shi. Babansa isa wuka iyanka. Mun ga bidiyon a yana da muka tambaye shi, "Kai, ka yanka wani a waje mana, amma babanka?" Ce, "Eh, na yanka baba ne saboda ya tafi aljanna." Ce, "Saboda an ce idan ka kashe mutum dan aljanna ne, wanda ya kashe shi dan wuta ne. To na ga babana ya sa ni a makaranta, ya kyautata min, ya mun alheri, ya mun kaza, sai na ga abin da zan yi in yanka shi." Ƙwaya tana illa, ƙwaya tana illa. Bidiyon yana nan, kai searching a YouTube, mun ka samu shi Hisba. Na kare shi kai ba shi ko ƙarami, ƙaramin yaro.
To sai daga baya da yake taɓa wani likita ya ce ita wannan ƙwayar dama ita canza maka lissafi take yi, biyu sau biyu sai ta ce maka tara. Shi yasa ba za ka taɓa fahimtar komai a rayuwa ba. In ba haka ba, ya za ka ce wai dan kana son mutum sai kuma ka kashe shi? Saboda lissafin ƙwaya ne wannan, ba lissafi ne na hankali ba. Ka kashe shi yanzu gidan ya mutu, shine babban ɗansa, ya kashe babansa, an kashe shi, gida ya mutu. Ka bar shi kuma kawo wanda ya kisa kai, gida ya rubuce. Saboda haka illar da ƙwaya take wa matasa, lalata ƙwaƙwale. Mutum ya daɗe, wani ma da aka zo ba za ma su iya, ƙwaƙwalwar ta riga ta lalace, sai dai a kai su gidan mahaukata. Ko wani malami ya kwashi ɗalibansa ya ce, ku san ni'imar hankali ba, ku zo kai ku gidan mahaukata. Ki tafi da su gidan mahaukata. Wani na yin kashi ya cinye idan ba a kwashi ba, wani yana kartar jikinsa sai an ɗaura hannun, wani yana luka a shari'a. Sai ya ji wani yana cewa ni ne annabi, ni annabi ne, saboda tsaba hauka. Wani kuma mahaukaci yana ƙarya yake ba annabi ba ne, ƙarya yake ba annabi ba ne. Sai ma ya to ku masu kula da mahaukata, ai tunda wannan ya ce shi annabi ne ya zama mahaukaci, wancan da yake cewa ƙarya yake, ai sai a kwance shi ya warke. Suka ce tsaya ka ji malam, kai da kace ma wannan ba annabi ba ne, me kake nufi? Yace ban aiko shi ba. Matasa, shawara ta, a yi nisa da ƙwaya, a yi tir da ƙwaya, a fita sha'anin ƙwaya. Idan kanka ya caji, kai ta zikiri, kai ta salatin annabi, kai ta istighfari, kai ta hailala, kuma makaranta je ka ɗaukar darasi, ku guri mai inuwa mai kyau da bishiya take ka zauna, kai miƙa ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ka za ka ji wani ka wani sace. Duba wanda ka fi da wanda ya fi ka, wanda ya fi ka suna nan da yawa, wanda ka fi suna nan da yawa. Kada ka sama kanka ƙwaya. Za ka wannan ita ce shawara ta nawa? Ta huɗu. Ta biyar, kada sallah ta dinga wuce ka a jami'i. Domin daga cikin waɗanda za su gano al'arshi akwai matashin da na menene shafin na shafi ibadatillah, wanda ya taso cikin bauta Allah. Ita sallah rufa mutum asiri take, daraja take bashi, kima take bashi, matsayi take bashi, kyautata alaƙarsa take da Allah, koya masa tanzimul wakati take yi, koya masa shugabanci take yi. Duk wanda baya sallah ba zai san kima shugabanci ba, domin tun daga masallaci zaka gane akwai leadership, akwai time management a musulunci, akwai tsarin sahu, akwai tsarin lokaci, akwai tsarin raka'a, akwai shugaba liman sai yayi rukuwa ke yi. In ka riga shi ko kuka yi tare akwai matsala, ko kai takhallufi ko kai tasawi da shi ko ka riga shi akwai matsala, saboda shugabanci ake so a koya maka. Wannan shugabancin ana yin sa na kullum kullum sau biyar, ana yin na sati sati ran Juma'a, ana yin na shekara shekara a Idi, ana yin na duniya a ranar Arfa. Kuka riƙe shawarar, ka koma gida ka nutsu kai wa kanka waɗannan shawarwari, sannan ka rufe idan ka kawa kanka tambaya bakwai, shine na ƙarshe. Ka tambayi kanka, ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? Yanzu a ina nake? Kuma me nake yi? Kuma ina zani? Ko menene zai faru? Ni waye? Ni mutum ne. Waye yi ni? Allah. Me yasa ya yi ni? To me nake yi? Bauta. To a ina nake yanzu? Ina zani? Me zai faru? Sani ko fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ka samu cikin aljanna. Allah ka yi mana albarka, ka matan mu albarka, ka mu albarka, ka mu albarka, ka mu albarka, shugabancin mu albarka. Shugabannin masu zuwa wa'azi a faɗa su ji kuma su aikata, Allah ya musu albarka. Wani shugaba zai zo wajen wa'azi, ai mun irin su muke so a yi. A faɗa ya ji kuma ya ɗauka ya ɗabbaka.
Kana son talakawa, talakawa suna son ka, shi ne shugabanci. Ba ka fita nan ka gudu su fitan ta gudu ba. Ka zo ka zauna cikin talakawa ka a tafa a gaisa ka a faɗa su ji, to wanda shine shugabancin da irinsa ne musulunci yake so. Za ka muna maka fatan alheri yadda ka faro gwamnatin ka lafiya shekara 5, Allah sa ka ƙara sa cikin nasara. Ayyukan da kake na kirki, Allah sa ka ninka su ka ƙara su. Akwai kuskure, Allah ya nuna maka a gyara su. Allah ya zaunar da jihar ka lafiya, ya zaunar da dukkan jihohin mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato na fahimta duk wanda ka yana cewa a yi ta wa'azi sai gari ya waye ba shi da mata. Kai da baka da mata ba zai saurari ka. In ana aka kwana ma baka da matsala. Dan kuɗin ka da kosan ka ma dai ko baka da za a aje maka. Ba wannan dattijan da masu iyali su muke so a sallama su tafi gida. Allah ya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ganin duk da cewa lokaci ya ja, na taɓo His Excellency ya yi magana ya ce lokaci ya ja, na taɓo Dr. Nazifi ya yi magana ya ce lokaci ya ja. Ina ganin yana daga cikin muhimmanci ko da gwamna ba zai zo ba dai ya yi magana ko da kalma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ina gode ma Allah mai sarki da ya tara mu nan saboda mu ji wa'azin malam. Wa'azin malam kusan yawancin mu nan muna jin sa ne a Facebook ko a YouTube. Yau sai da Allah ya kawo shi zahiri kuma ya gaya mana abin da ya kamata ya gaya mana, abin da Allah ya ce ya gaya mana, kuma ya tsara su cikin hanyoyi mafi sauki da muka gane, kuma insha Allah za mu yi amfani da su. Ni ma na gane wasu abin da nake yi da ban yi su daidai ba, yanzu zan koma yi. Saboda haka cikin wasu sharaɗai cikin abubuwa guda biyar zuwa bakwai da ya gaya mana, na san na samu guda biyu zuwa uku da suka shafi shugabanci, kuma zan yi tuntuɓi sarakunanmu da manyan malamanmu saboda mu yi su don ya amfani al'ummarmu da talakawanmu. Wannan kuma ya gaya muku abin da ya kamata ku yi, kuma ina tabbatar muku ina iya ƙoƙarina na yi abin da ya kamata. Ina iya ƙoƙarina in yi abin da zai faranta muku rai, kuma zan sake yi fiye da abin da nake yi, musamman waɗanda ba sa zuwa makaranta. A wannan jiha babu dalilin da ba za a je makaranta ba.
Saboda mun ɗauke nauyin makaranta a wannan jiha. A wannan jiha, duk wanda ya tuba ya bar shan ƙwaya, za mu ba shi abun sana'a. Saboda ku ne shugabannin gobe. Idan muka lalata yara muka bari ba mu gyara su ba, na farko hakkinsu yana kanmu, na biyu ba mu da future. Saboda haka duk ƙasar da za ta zauna ba future kuma, gwanda da babu ita. Saboda haka malam, muna godiya da wannan zarafi da ka samu. An yi kusan shekara 2 muna neman ka zo ka yi mana nasiha, ka yi mana wa'azi. Allah ya sa ba ka zo ba. Yau Allah ya kawo ka. Muna fata kuma da nan da Kano duk ɗaya ne, bakin hanci ne. Idan Kano ta yi kyau, Adamawa ba ta yi kyau ba, za ta sake shafi Kano. Idan ka yi wa'azi a Kano iya lokaci, ka gaya mana, za mu kawo ka, ka zo ka yi mana wa'azi a nan. Saboda haka daga yau malam ma zai buɗe mana chapter da program ko wata 3, wata 2, da shi aiki ya yi masa yawa. Idan kana kallon sa kowane safe a YouTube, za ka san yana aiki. Kuma yau technology ya kawo ilimi kusa. Kada mu dinga amfani da data mu a waya don mu dinga zagin makwabta, mu dinga zagin masu unguwanni, mu dinga zagin shugabanni da gwamnoni da shugaban kasa. Mu dinga yin amfani da datan mu saboda mu yi linki da manyan malamai da muke da su da suke wa'azi na gari. Fahimci abin da Allah ya ce, kuma mu yi shi da tsoron Allah. Allah ya saka mana da alheri. Allah ya mai da malam gida lafiya. Assalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ku haƙuri, ba wa'azi zan yi ba, zan yi godiya ne wa su baƙin namu. Da farko shi a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, muna godiya ƙwarai da gaske a bisa amsa wannan gayyata tamu da ya yi tare da abubuwa da suke gabansa da yawa. Kuma Muslim Council ta jihar Adamawa ita ne ta gayyato mana wannan babban malami wanda suka biyo ta wajena ne ta damu malam tun muna Saudiya muka dawo, har wasu program sun shishigo wancan satin muka sake ɗagawa, ya zama na a wannan satin ne Allah ya kaddara zai iso. To Allah ya saka musu da alkhairi su Muslim Council na jihar Adamawa. Kuma sauran karatuttuka da ba a gani ba, na yi tafiya ne yau ɗin nan na dawo dab da magariban nan. Na duka da ni za a yi da taron da sauran saboda wani uzuri. To muna fatan Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan malam Allah ya saka masa da alkhairi. Mun sani mutuntawa ne da kuma alaƙan da ke tsakaninmu da shi ya ji nauyinmu ya kawo mana wannan ziyara ta musamman. Kuma ya yi karatu a ran da ya zo da daddare a ga Islamic Center. Sannan da safe ya zo ya yi karatu a taron da aka yi a nan sakatariya na Muslim Council. Sannan da magariba jiya kenan ya sake yin karatu a Aga. Da safe ya sake wa mata karatu. Da rana ya je an zauna da shi a sakatariya na Muslim Council, an ba da shawarwari da sauransu. Yan Hizba sun same shi, ya sake zama da su. Daga baya ya babba su shawari, sannan kuma gashi a yanzu ya zo ya mana karatu na sama da awa 1. Ya saka masa da alkhairi.
Mu mun fi kowa sani irin hidindimun da suke gabansa da kuma ayyukan da yake. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya wa shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda suka ba da haɗin kai sosai wajen shirya wannan wa'azi, wanda za a ce shi ne fi tara jama'a fiye da kowanne. Alhaji Sabo Magaji, shugaban ƙungiya, da su Sheikh Ali Mamman, shugaban majalisar malamai da sauransu. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kafin nan akwai Dr. Nazif Yunus, wanda ya fara magana kafin mu zo. Da na so ya ƙara yin magana, yake lokaci yayi. Shi Dr. Nazif Yusuf daga garin Jos yake, kuma shi yayaninmu ne a karatu. Sun je jami'ar Musulunci ta Madina kafin mu je. A tsaransa a jami'ar Musulunci shine su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, su Professor Mansur Sokoto, su Dr. Tukur Adam Almanar da sauransu. So mun so da ya ba mu fa'idodi da yawa, amma dai saboda kurewar lokaci ya ce a yi haƙuri. Amma muna fatan wata ran insha Allah zai zo mana majalisi na musamman. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan muna godiya wa shi His Excellency mai girma gwamnan jihar Adamawa, Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, da ya zo wannan wa'azi. Wannan gaskiya abu ne wanda zai faranta mana rai ƙwarai da gaske. A ce ana majalisi na karatu kuma gwamna ya shigo. To muna godiya, wannan karrama wannan wajen ne, kuma bayanan da ya nuna nasihun da aka yi lallai ya fahimce su, kuma zai ɗauki mataki a abubuwa da yawa. To muna fatan Allah Ta'ala ya taimake shi. Kuma ba don ganin idonsa ba, akan abin da ya shafi harkar 'yan shila, kowa ya sani a nan jihar Adamawa a yanzu an samu sauƙinta. Kuma shi ne ya tsaya tsayin daka. A shekarun da suka gabata mun samu matsaloli da yawa, wanda wani babban jami'in tsaro na zauna da shi shekaru baya can, na ce me yasa idan an kama su ake ba da belin su? Ya ce eh, saboda kar a haɗa su da wasu su ɓata su. Sai shi ba dama ɓatattun ne, kuma za a iya ware musu wani wuri nasu na musamman. Sannan sai ce kuma ai iyayen in suna ba da beli, suna karɓan belin, nan gaba ba za su iya karɓan belin su ba. To duk wannan dai ni bai zame min hujja ba. Yanzu gwamna da ya zo sai ya ɗau matakin babu beli. To tun daga nan ne ana bin su ana kama su, kuma ba a ba da belin su. Nan ne muka samu wato sauƙin su a wayannan lokuta, kuma muna fatan Allah Ta'ala ya taya shi jagoranci, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan bayani da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan maganan ƙwaya, lallai shi ma hukuma tana da abin da za ta yi sosai domin taƙaita ƙwaya a gari ko kuma hana shigo da ƙwaya. Duk wani ta'addanci da kaga ake yi a ƙasar nan, to ƙwaya ce jagora. Yankin nafi nan kaf yan ƙwaya ne. Duk barayi, yan shila, yan wa, duk wanda ka ɗauka ƙwaya yake sha, sai idonsa ya rufe, ya zama babu tausayi, babu ganin wani yana ya fi ƙarfinsa ko yana sama da shi, zai iya duk ta'addancin da zai iya yi. To wannan ƙwayar idan aka ɗauki mataki a kanta, ko shakka babu mutane za su gyaru saboda abubuwan da ƙwayar take haifarwa. Sannan ku kuma malam ya ba ku magani, shine sallah. Idan kana yin sallah, wallahi ba za ka sha ƙwaya ba, in dai irin sallar da Allah yake so ne kai, ba za ka zama ɗan ta'adda ba, saboda Ubangiji ta ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. In ka ga sallan ka ba ta hana ka alfasha da munanan ayyuka ba, to ba irin sallan da Allah yake nufi ne kake yi ba. Sai ka je ka gyara sallah. To idan aka ce matasan mu suna sallah, shikenan komai zai yi sauƙi, duk wa'annan abubuwan za su yi sauƙi. To muna fatan Allah Ta'ala kuma ya saka muku da alkhairi da kuka zo ka saurari wannan babban shehi kuma kuka fahimce shi. Muna fatan ku yi aiki da abin da ya faɗa. Kowa Ubangiji Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah mai da malam da malam gida lafiya. Allah Ta'ala ya yawaita mana irin su, Allah ya ba su ladan wannan gudunmuwa da suka kawo mana wannan gari na irin wannan nasiha mai tsada domin gyara hali, a gudu tare a tsira tare. Allah Ta'ala ya samu dace. Ana akwai magana? Ok, akwai Dr. Hamza daga Zaria, afuwan na manta ban ambace shi ba saboda ba mu saba da shi sosai ba. Muna maka maraba kuma Allah mai da kai gida ka lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai yaron da ya musulunta, an manta ba a sa masa suna ba. Ahmad ko? To an sa masa Ahmad.